بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Karatu ya gabata akan abin da ya shafi tufafin da ya halatta mutum ya yi sallah da su, wanda idan ya yi sallah da su sallansa za ta zama karɓaɓɓiya. In kuma ya saɓa wa wannan sharaɗi ɗin, sallansa za ta zama ba karɓaɓɓiya ba, ɓacacciya ce. Abin da za mu yi magana a kansa a yau shine wurin da ya halatta mutum ya yi sallah a wurin. Saboda akwai wuraren da bai halatta ba, haramun ne mutum ya yi sallah a wannan wurin. In ko ya yi sallah a wannan wurin, sallansa tana under question mark. Abunda akwai sharuɗa wajen guda takwas wadda dole ne sai wuri ya cika wannan sharuɗa ɗin kafin ya zama na cewa mutum ya zauna a wannan wurin ko ya tsaya ya yi sallah. Sai ya lura da waɗannan sharuɗa ƙwaya takwas. Sharaɗi na farko shine dole ne wurin da za ka yi sallah a wurin masallaci ne, gida ne, fili ne, ƙarƙashin bishiya ne, ko ma wani wuri ne, in dai kana so ka yi sallah a wurin, to dole ne ka lura da waɗannan sharuɗa guda takwas. Sharaɗi na farko shine dole ne ya zama wurin nan wuri ne na halal, ba wuri ne na ƙwace ba. Kar ya zama na cewa wurin da za ka yi sallah a wurin, misali in na marayu ne aka ƙwace ya koma yanzu a hannun wani yake, bai halatta ka yi sallah a wurin ba. Ko kuma ka sani cewa satan wurin aka yi, ƙwacen wurin aka yi, to wannan in dai wuri na haramun ne, bai halatta a yi sallah a wannan wurin ba. Sannan kuma baya ga haka, dole ne sharaɗi na biyu, wurin da za ka yi sallah a wurin ya zama wuri ne da yake tabbatacce. Kamar ya tabbatacce, kar ya zama wuri ne da yake motsi, yana sama yana ƙasa misali, ko yana jujjuyawa, wannan wuri bai halatta ka yi sallah a wannan wurin ba. Misali kamar ina kenan, za ka ga cewa wani lokaci mutum yana iya yin sallah akan wani abun da yake da faɗi amma yana motsi. To in dai za ka yi sallah akan abun da yake motsi, sallan ka bata karɓu ba. Allah ba zai karɓi wannan sallah ɗin ba. Saboda sharaɗin yin sallah shine dole ne ka yi sallah akan abun da yake tabbatacce, akan ƙasa ne, akan dutse ne, akan wani abu, amma dole ne ya zama abun a tabbace yake, ba wai abu ne da yake rawa ko yake motsi ko yake yawo ba. To wannan kenan. Sannan kuma dole ne ya zama wurin da za ka yi sallah a kansa a wurin ba wuri ne da ya haramta a tsaya a wurin ba, saboda akwai wuraren da haramun ne mutum ya tsaya a wannan wurin ya yi sallah. Kamar misalin wurin da yake da haɗarin gaske. In wuri yana da haɗari, kai da ake so ka yi sallah, to bai halatta ka tsaya a wannan wurin ba. Misali wurin da kana da tabbacin cewa wani abu zai iya samun ka, misali cikin daji ne, ko kuma wuri ne da yake da dabbobin daji, ko wuri ne da yake da wani haɗari, ko misali mutum ya zo ya tsaya a tsakiyar titi ya ce zai yi sallah. Ire-iren waɗannan wurare, in dai ya zama na cewa wuri mai akwai haɗari a tattare da wannan wurin, to haramun ne tsayuwa a wannan wurin domin yin sallah. Saboda kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin sarki ya kasance yana gaya mana, wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Kada ku sanya kawukanku a halaka. Haramun ne ka sanya kanka a halaka. To haramun ne ka tsaya a wurin da yake da haɗari, wurin da zai iya sabbaba maka matsala ko zai iya jawo halakanka, mutuwanka, ka ce za ka yi sallah a wannan wurin, haramun ne. Wannan sharaɗin dole mu kiyaye shi. Sannan kuma baya ga haka, dole ne mu lura cewa wannan ga wanda za su je umara ko za su je haji ko za su je ziyara na ɗaya daga cikin masumai, dole ne ya zama na cewa inda za ka yi sallah a wurin kar ya zama kana ba wa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi baya. Kenan kar ka zo ka sa kabarin manzon Allah a bayan ka sallallahu alaihi wa alihi ka ce za ka yi sallah. Wannan wurin haramun ne a yi sallah a wannan wurin. Kana cikin daidai wurin kabarin manzon Allah ka juya masa baya kawai ka kabbara sallah, haramun ne. Ko kuma ka juya wa wani kabarin wani ma'asumi baya ka kabbara sallah, wannan haramun ne. Eh, ba laifi ka tsaya a setin kabarin ka yi sallanka, kana kallon gabar ka yi sallanka, amma wai ka juya wa wannan kabari baya kana sallah, wannan haramun ne. Ya kamata mu kiyaye wannan sharaɗi ɗin. To baya ga haka kuma dole ne ya zama inda za ka sanya goshinka, ko da misali ko duk wurin ba shi da tsarki inda za ka yi sallah ɗin, ko da ba shi da tsarki, to wajibi ne inda za ka sa goshinka ya zama yana da tsarki. Wajibi ne inda za ka sa goshinka ya zama wuri ne mai tsarki. In ka cika wannan sharaɗin, misali ko da za ka ga gefe da gefe, ko misali kafet ɗin da za ka yi sallah a kansa Yaro ya yi fitsari ko akwai najasa a jiki amma busasshiya ce misali. Tunda kamar yadda a cikin sharuɗan akwai cewa kar ya zamana cewa inda za ka yi sallah ɗin najasa zai iya tasowa daga wannan wurin ya shafi jikinka ko kuma ya shafi tufafinka. Kaga yanzu misali inda za a yi fitsari zai samu wuri ko wani najasa zai taɓa wani wuri, to wannan wurin in yana jiƙe, lokacin da yake jiƙe, to ba zai yi ka tsaya a wannan wurin kai sallah ba. Saboda mene? Kana tsayuwa jikinka ne ya taɓa wurin ko tufafinka ne, najasan da ke wurin zai yi ƙaura, zai yi intiƙali ya koma jikinka. To kaga haramun ne, ba a sallah da najasa a jiki. To tunda ko haka ne, sai dai idan ya zama na cewa misali a bushe yake, kamar yadda suna da ƙa'ida ta fiƙihu da take cewa jaf alal jaf tahirun bila khilaf. Bushashe akan bushashe, bi ma'ana bushashe ya taɓa bushashe ko ya zauna a kusa da bushashe ko ya taɓa jikin bushashe, yana da tsarki wannan abun, ba saɓani akan wannan magana. Me ake so a ce? Jaf alal jaf tahirun bila khilaf. Da wani abu zai najastu sai ya zama ya bushe, misali fitsari ya taɓa wani tufafi sai ya zama wannan tufafin ya bushe, kai kuma hannunka a bushe yake, kai ma sai ka taɓa wannan tufafi ɗin, to yanzu hannunka tsarkakakke ne, bai najastu ba. Sai dai in akwai a hannunka akwai damshi wadda zai iya intiƙali ya zama na cewa ya tsotso wannan najasa ɗin, ya taɓo wannan najasa ɗin ya same ka, to wannan kuma zai zama ya najastu. Amma yanzu da wani abu, abubuwa busassu guda biyu, ɗaya najascacce ne, ɗaya kuma mai tsarki ne, su haɗu, to shi wannan mai tsarkin bai najastu ba. To don haka dole ne mu kiyaye waɗannan sharuɗa ɗin. Dole ne ya zama wurin da za ka yi sallan babu najasa mai ƙaura wadda zai iya taɓa dawowa jikinka ko kuma ya zama na cewa ya taɓa tufafinka. Sannan dole ne ya zama wurin sujjadanka mai tsarki ne. Sannan akwai wani sharaɗi wadda ya kamata mu lura da shi wadda mafiya yawanci ba ma mai da hankali a kansa, shine dole ne ya zama inda za ka yi sallah, in za ka yi sallah akwai mace a wurin, to dole ne ya zama in tana sallah kenan. In mace za ta yi sallah a inda za ka yi sallah, to dole ne ya zama alal aƙalla a tsakanin inda za ka tsaya da inda za ta tsaya akwai abun da ya kai shibiri, akwai abun da ya kai taku ɗaya kenan wannan. Daga nan zuwa nan akwai abun da ya kai taku ɗaya kamar haka. To in ya zama na cewa akwai wannan masahan a tsakaninku, akwai wannan tazaran a tsakaninku, a wurin Imamul Khamenei babu matsala, za ka iya yin sallah, za ta iya yin sallanta, kai ma ka yi sallanka. Amma mene? Sharaɗi alal aƙalla dole ne ya zama a tsakaninku, tazaran da ke tsakaninku ya kai taku ɗaya. To amma in ya zama na cewa bai kai taku ɗaya ba, to nan ma sallanka tana cikin matsala. Kaga waɗannan sharuɗa ɗin, wannan sharaɗi ɗin musamman ga ma'aurata ko kuma ga waɗanda suke sallah a gida ba a masallaci ba, to dole ne su kiyaye wannan sharaɗi. Saboda in a masallaci ne akwai wurin mata da ake warewa, kaga wannan ba matsala. Amma yayin da ya zama na cewa za ka yi sallah a gidanka, ko da matanka ce, matarka ce, to dole ne ya zama inda za ta yi sallah da inda za ka yi sallah alal aƙalla tsakaninku akwai taku ɗaya, akwai shibir, kamu ɗaya kenan ko taku ɗaya, wadda shine daga nan zuwa nan. To wannan kenan. Sannan kuma dole ne ya zama na cewa wurin da za ka yi sallah a wurin kar ya zama a haka yake misali. Kamar irin akwai wasu wurare da zaka ga cewa dole ne zama inda za ka yi sallah a kai a wurin sharaɗi ne ya zama musattah ne, kamar yadda suke faɗa, ya zama shimfiɗaɗɗen wuri ne, ba wurin da yake da tudu da gangare ba. Ta yadda misali in ka yi ruku'u zai zama kamar kana tsaye ne. Tunda misali in mutum waɗanda suke zuwa wurin duwatsu za su fahimci wannan magana ɗin, ko kuma wanda yake kan tudu. In ka hau tudu, ka ya zama na cewa ka hau tudu ka yi kaman haka misali, za ka ga cewa yayin da ka tsaya a nan in ka yi ruku'u, ko da ka yi ruku'u za ka ga kaman ba ruku'un ka yi ba. Saboda mene? Saboda wurin da kake a tsaye a kansa ba miƙaƙƙe ba ne kaman haka, ya zama a karkace ne haka. To ba mamaki zai iya yiwuwa lokacin da ka tsaya ba ma a tsaye kake ba. Kuma kamar yadda muka sani, ba sama ake kallo a yi sallah ba, ana kallon alƙibla ne. To dole ne zama inda za ka yi sallah a wurin ya zama shimfiɗaɗɗen wuri ne, ba wai tsayayyen wuri ko kwancaccen wuri ba, ta yadda mene in kai sujjada zai zama ƙasa kake kallo. Ta yadda mu lura da wannan sharaɗi ɗin, dole ne ya zama wurin da za ka yi sallah a kansa shimfiɗaɗɗe ne. To waɗannan sharuɗa guda takwas su ne waɗanda dole ne mutum ya kiyaye su yayin da zai yi sallah a wuri. In suka cika, in wuri ya cika wannan sharuɗa ɗin, To mutum zai iya sallansa a wannan wurin ba tare da wata matsala ba, kuma sallansa ingantacciya ce. Amma in aka saba ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa ɗin, to sallar mutum tana cikin haɗari. Sai dai fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara tausaya mana ya kuma karɓi dukkan ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.